Jama'a, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Jam'iyyar APC a Kano ta umarci tsaffin kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomin jihar da su tallafa wa al'umma a wannan lokaci na ibadar azumin watan Ramadan da aka fara a yau Litinin. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, ne ya bada wannan umarni a yayin taron bada tallafin kayan abinci da kyautar motoci da tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, ya gudanar a jiya Lahadi. Abdullahi Abbas ya ƙara da cewa babu shakka talakawan Kano suna ɗanɗana kuɗarsu a sakamakon yadda rayuwa ta yi tsada kuma kuɗaɗe suke matuƙar wahalar samu. A don haka ne shugaban jam'iyyar APC na Kano ya buƙaci tsaffin kwamishinoni da ciyamomi da ma dukkan waɗanda suka riƙe mukami a lokacin gwamnatinsu da su yi koyi da Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa wajen taimakawa talakawa domin rage musu raɗaɗin wahalar rayuwar da ake ciki. A jawabin sa, ministan gidaje Abdullahi Tijjani Gwarzo ya yabawa tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, a bisa yadda ya tallafi rayuwar talakawan ƙaramar hukumar a daidai lokacin da ya dace. Haka kuma Gwarzo, wanda ya sami wakilcin Alhaji Sunusu Dogo Gwarzo, ya bayyana Hassan a matsayin wanda ya gaji aikin alheri daga gurin mahaifinsa, wanda yake matuƙar tallafawa al'umma da kuma san ci gabansu. A nasa ɓangaren, tsohon kwamishinan ayyuka na musamman kuma ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Birni, Honorable Muntari Ishaq Yakasai, ya ƙalubalanci gwamnatin Kano a bisa yadda shugaba Tinubu ya bada tallafin kuɗi da na kayan abinci, amma sun ƙi tallafawa mutane. Shi ma takwaransa, tsohon kwamishinan raya karkara kuma ɗan takarar kujerar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, ya ce suna nan suna wani shiri na tallafawa dukkan 'yan jam'iyyarsu ta APC domin rage musu raɗaɗin wahalar rayuwar da ake ciki. Da yake jawabi a wajen taron, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, ya ce ya bada tallafin ne domin cika alkawarin da ya yi da tallafawa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotsan a lokacin da yake miƙa ragamar mulkin ƙaramar hukumar. Haka kuma Hassan ya ce sun kashe sama da naira miliyan 100 domin tallafawa mutanen ƙaramar hukumar kimanin 5,000 da kayan abinci, har ma kuma ya bawa wasu muhimman mutane kyautar motoci guda 11. Baya ga haka, Garban Ƙauye ya ce sama da naira biliyan 2 ya kashe a mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar wajen samar da ayyukan more rayuwa ta fannoni daban-daban na rayuwar ɗan adam a cikin shekaru ukun da ya yi yana mulkin ƙaramar hukumar. Taron dai ya gudana ne a harabar makarantar firamare da ke unguwar Farawa, inda ya sami halartar manyan mukarraban tsohuwar gwamnatin Kano a matakai daban-daban da ma ɗimbin al'ummar ƙaramar hukumar ta Kumbotso. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta biya wa kimanin ɗalibai 24,651 kuɗin makaranta daga makarantun gaba da sakandare guda 12 da ke faɗin ƙasar nan. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin shugaban hukumar bada tallafin ilimin gaba da sakandare na jihar Kano, Alhaji Kabir Haruna Getso, a tazantawa da yi da manema labarai a yau Litinin ɗin nan. Kabir Getso ya ce kasancewar mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano na da san al'umma su sami ilimi, kuma duba da irin yanayin da ake ciki na kuncin rayuwa, ya sa yi tunanin biya ma waɗannan ɗalibai da suka fito daga jami'o'i da kwalejoji daban-daban. Shugaban ya kuma tabbatar ma da al'umma cewa a halin yanzu jami'an hukumar sa suna kan hanyar zuwa jihohi da ɗaliban suke karatu don tantance su tare da turowa ofishin hukumar, tare da haɗa dukkan bayanan da ya kamata don tura ma mai girma gwamna kamar yadda ya buƙata. Wannan zuwa da jami'anmu za su yi sai ba mu damar gane su wane ne 'yan asalin jihar Kano, sannan mu san kowane ɗalibi tare da abin da yake karantawa. Wannan aikin tantancewa zai ɗauki jami'an hukumar mu kwanaki 3 kacal, wato daga gobe Talata har zuwa ranar Alhamis. Don haka dukkan ɗalibin da ke karatu a wannan makarantu guda 12, idan baya makaranta ya ƙoƙarin komawa. Shugaban hukumar ya ce makarantun da za a tantance ɗaliban sun haɗar da jami'an gwamnatin tarayya da ke Dutsen Ma da jami'ar Marigayi Umar Musa da ke jihar Katsina, sai kwalejin ilimi da ke Kano da kwalejin koyar da aikin noma da ke Hotoro a ƙaramar hukumar Taraunin jihar Kano. Sauran sun haɗar da jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, da jami'ar Sule Lamido da ke jihar Jigawa, da kuma jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, tare da jami'ar tarayya da ke Gombe da Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, sai kuma jami'ar jihar Borno. A wani ci gaban kuma, zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi kira ga shugaban Najeriya Bola Tinubu da ya taimaka ya buɗe iyakokin ƙasar domin a shigo da abinci ta yadda talakawan ƙasar za su samu sauƙin wahalar da suke ciki.
Gwamnan ya yi kiran ne a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar hana fasakori ta Najeriya, wato Kwastam, Alhaji Bashir Adewale Adeniyi, a fadar gwamnatin jihar, kamar yadda wata sanarwa da kakakin gwamnan Kanan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya aikowa jaridar GTR Hausa ta bayyana. Gwamnan ya ce al'ummar ƙasar na cikin yanayi mara daɗi na yunwa da wahalar rayuwa a sakamakon tashin goron zabin da kaya suke yi ko yaushe a ƙasar. A cewar Abba, muna yabawa shugaban ƙasa na yadda ya samar da shirin samarwa ƙasa abinci wanda aka shirya ƙaddamarwa a Kano, wanda mun yi imanin zai magance matsalar ƙarancin abinci matuƙar an aiwatar da shi yadda ya kamata. Gwamnan ya ƙara da cewa hanya ta gaba da za a magance matsalar ƙarancin abinci cikin gaggawa ita ce gwamnatin tarayya ta buɗe iyakokin ƙasar a shigo da abinci, wanda ta hakan ne abinci zai wadaci ƙasar kuma talakawa su samu damar siya da arha. A nasa jawabin, shugaban hukumar hana fasakori ta Najeriya Custom, Alhaji Bashir Adewale Adeniyi, ya nanata muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin hukumar da kuma al'ummar Kano domin samun kyakkyawar fahimta. A ƙarshe Adeniyi ya ba da tabbaci akan irin kyakkyawan tsarin da hukumar ta yi wajen aikin rabon kayan abinci ga al'ummar jihar Kano a ƙoƙarin da suke na magance matsalar ƙarancin abinci da ake fama da shi a jihar. Hukumar da ke rarraba hasken wutar lantarki shiyar Kano TCN ta ce tashar lantarki ta Ɗan Agundi da ke Kano ta dawo aiki gadan-gadan bayan gobarar da ta yi a jiya Lahadi. Kakakin hukumar rarraba hasken wutar lantarkin na shiyar Kano TCN, Adam Umar, ne ya tabbatar da hakan a zantawarsa da jaridar GTR Hausa da yammacin yau Litinin, inda ya ce tashar ta dawo aiki ne tun jiya jim kaɗan bayan faruwar gobarar. Kuma ci gaban ya samu ne a sakamakon irin namijin ƙoƙarin da injiniyoyin hukumar suka yi domin ganin dukkan yankunan da ke ƙarƙashin tashar sun ci gaba da samun wutar kamar yadda suka saba. Bayan faruwar gobarar ne kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na Kano KEDCO ya sanar da wuraren da gobarar ta shafa waɗanda za su fuskanci matsalar wuta, har ma ya ba da tabbacin TCN ɗin ta himmatu wajen magance matsalar. A jiya da yamma ne dai aka sami tashin gobara a tashar lantarki ta Ɗan Agundi da ke birnin Kano a sakamakon wani tartsatsin wuta da ya tashi daga jikin injin dakon man da ake amfani da shi a tashar. Daga ƙetare kuwa, ƙungiyar lauyoyi a Kenya ta ce an bayar da sammacin kama wani ɗan ƙasar Kenya da ake zargin lauyan bogi ne, wanda kuma ke aiki ba tare da shaidar ƙwarewa ba. Shari'ar da aka yi masa dai ta ja hankalin 'yan ƙasar Kenya tun bayan da aka kore shi a matsayin lauya da ke aiki ba bisa ƙa'ida ba a watan Oktoban bara. Lamarin ya janyo cece kuce a faɗin ƙasar a lokacin da jami'an shari'a a Kenya suka buƙaci 'yan sanda da su kama mutumin wanda ke aiki da sunan Brian Banda. Sun ce mutumin ya sace ainihin sunan wani lauya ne mai suna Brian Bwanda Twega. Ya dai miƙa kansa ga 'yan sanda jim kaɗan bayan hakan. Daga nan aka tuhume shi da laifuka shida, amma ya ƙi amsa laifinsa. Firaministan ƙasar Hungary ya ce tsohon shugaban Amurka ba zai ba wa Ukraine ko da sisin kwabo ba idan aka sake zaɓarsa. Kalaman na zuwa ne bayan wani zama da 'yan siyasar ƙasar biyu suka yi a Florida a ranar Juma'a. Mr. Orban ya ce ya yi imanin cewa yaƙin Ukraine zai zo ƙarshe bayan sake zaɓar Trump, saboda Turai ba za ta iya baiwa sojojin Ukraine kuɗi ba a ƙashin kanta. Duk da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine da ta kasance makwabta a Hungary, Mr. Orban ya ci gaba da ƙulla alaƙa da shugaba Vladimir Putin. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.